Ji da kwakwale fuskantar ya maulana.
Hadimi ga ma'aiki ya bara ma ikon Allah. Kagaji da kwakwale fuskantar ka ya maulana.
Ya maƙagin rai jasadi mai sai ta Allah amurana, mai yanda ya so akan komai, mai koya duk koyona. Taimakon ka nake kuma nema, rabba amsa batuna, dan cika ta girman annaba asalin ruhina. Kai salati ga mai tasarifin ƙauna mai kyan suna, adadin nauyin sunan kaiwa uban ɗakina. Shugaban duk masoyanka cikar cikar ikona, mai salfala doguwa ƙarshen ta na cikin kagwanina. Ka zubo ahali da sahabbai shugaba na manzo, ba nawa a cikin lamarinsu da ya kira kaga sun zo. Auliya uliyai masu kira a zo abu manzo, Tijjani shakti ya lisa ma gausu baba ubana. Ya aba wanda dawa mai koki jirgin tsira, na faɗa na ƙara can baba baka da tsara. Jinjina a gare ka aba Ahmad ƙwarai kai shura, in gidan manzan Allah na koki ya sani na. Ya wulayar wulaya mai da rauna gaida ki, ƙarshen mukamai ƙarshen girma yau ina tamkarki. Ke kaɗai ce a farko har ƙarshe ina tamkarki, dole ne mu zube a gabanki mu mano girmana. Sai dan ma'aikin Allah mu ku bar ma'ana ku, sai dan tagwayen 'ya'yanki ki ja mu jiki. Sai dan karamcin nan da kuke ta yi ga naku, ta cikin manzan Allah da famini yana na.
Hadimi ga ma'aiki ya bara ma ikon Allah. Kagaji da kwakwale fuskantar ka ya maulana.
Sallama na ni ko ka gausu sun da sha kurkundin. Amsa na ji ka da ka amsa zan samu damar budin. Dukkan bayani cikin ƙaunar ka tun azal nai tsindin. Ko hijabai ba mu shiga tsakiyar miya shehina. Zan faɗe ka cikin jazaba da suluki aibuna. Kai izini da himmar kaya gausa ayyur mana. Don fana inda kai yau a izini a yarda da tsada. A sakan mini harshen ingancin cikin ikiwana. Mai rawani na musamman shehun shehunai kai ne dai. Duka tumbatsa ta waliyi ko yana da muridai. Kai ka naɗa shi kowa ne ne ban cire ko ɗai. Ko ta nan shehu kai ne kai ne na fahimci ubana. Ai karama a bar zancen ta shehu ya wuce duk nan. Almajiran ga yaran su su ne a bar su da wannan. Lamarin ka kawai sai dai kai in wallahi baban Maryamu masanin ka sai manzona. Ya shehu gamji sha saran makiya masoyin lura, tarin suke kana tofowa sun gaza ba shura. Kundi bulfar da zauna daidai ka yi kyau a kujera, ka yi cif ka cika ta shehu gaban ka duk muka zauna. Sansanin alkhairai mu a cikin ka ba ma wasa, ba mu waige mu a cikin ka dan kwamin kwai nisa. Makiya da aduwai fitan shehu yayi muku nisa, ko a so ko a kira ta barhama yayi muku maulana.
Hadimi ga ma'aiki ya bara ma ikon Allah. Kagaji da kwakwale fuskantar ka ya maulana.
Ai fana'in barhama a cikin ma'aiki ne, har baƙa'in barhama duka na cikin mahamudu. Duka mai ja da baban faira dan fahimta ka shaidu, ba karakarsa ko kaso shi farraƙin sanadina. Hattara mayu gausu ya wuce sharrin ku, na faɗa na ƙara bayi ya wuce kai duku. Ko shiru ba ai magana ce a gaban ƴan turku, ba mu koyi san barhamu a dare ko rana. Ai ne dole ne ma mu ma shehu ba kar tamka, kai ka zo du muna bacci da zuwan ka duk muka farka. Ka tsarkake ruhin jalai dole mu ko mu bika. Bi maka can fa mu kore ma masu masojan gona. Shewa aikin ka na faɗi kullum yana da ɗagaba. Hafadar fita zamta ce a gare ka ni na duba. Mabiyan ka tari tari duk duniya na duba. Kamuri dai bila arzikin da ganin sa'adu na manzona.
Mai Harazimi shehu na Hausawa ina ta mukarka. Mai shehu na mai ƙoƙi mai wuce cikin kana haska. Mai shehu na na 'yan mota sufin wali tammi. Mai Sharifi Abul Fatahi a fitar da ni daga rami. Sanni dai mai Abasa Fiyadu Bahari ma'alumi. Ya na Shehu Aliyu Tamasi lamarin ka azimi. Mai shehu na Hadi Katsina, mai Shek Muhammad Salga. Mai Sharu Umaru Maroko da Shek Balaraba Jega. Mai shehu Ɗashir Bauchi ga Shek Sani ɗan Kafunga. Mai Shek Sha'aibu garin Lakwaja mai ba da kyautar riga. Mai shehu na Ahmad Birtaniya Shek Khalifan Shehu. Mai shehu na Madibo Kilori masu wanke ruhu. Mai Shek Aliyu Sisa kanaji kaji sirrin shehu. Mai Shek Hassan Cisse tajalli kaji ainihin shehu. Mai Shek Kabir na zango na sutu masoyin shehu. Mai shehu na Alhaji Salati kaji sirrin shehu. Gausul wara kuɗi falfar dole bai ka shehu masoyina. Shehu na Barhamu duna halin ƙwarai zai soka. Kai wa annabi zazzafar ƙauna ka shafe kanka. Babu kai sai shi kake nuni cikin aikinka. Mai son ka mai binka da gaske bayan rudana. Duba kundin nan na diwani ku gane shehu. Bai taɓa manta da annabi ba a kalbi da ruhu. Bai barin sallah gwani na ya kware gun sulhu. Shi wakilin annabi ne kullum da san sai kwana. Duk ɗabi'un annabi su ya aro kawai ke kalla. Zama da tashi har tafiyarsa ko yana yin sallah. Mai gidansa yake dubawa kun ji sirrin faila. Gaskiya sai ɗan gata ne za ya so gausina. Mu a barin mu da san ka kyauta ce ta annaba mun san. Kyautar da aka yi wa Jibrima madadin gausin nan. Da ya so a bashi sai aka bashi marhaba kenan. Ya ishe shi sannan yayyo godiya gun manzona. Lamarin nan na gausin zamani ƙwarai ya girma. Da gani ka san sirri ne shi da shi bai girma. Karka tona garin tonawa za ka rasa makoma. Kai shiru ka riƙe imani sai mu ma al'amfana. Mai yabo ne da begen annabi wanda shehu kake so. So da ƙauna da shauƙi su ne ke saka ni na feso. Bai duka na biya ma domin annabin da kake so. Ba dan a ce na yi ma ba shehu ka shigo lamurana.
Hadimi ga ma'aiki ya bara ma ikon Allah. Ka gaji da kwakwale fuskantar ka ya Maulana.
Tsira ka ƙara tabaraka Allah kai daɗi ga aminci. Gun maƙocinka hasken ƙudura shi cikar musulunci. Wanda duka ya rabu da shi samun da shi mahalici. Kaiwa madan sirfari ta jalli wadda ƙarin ƙauna. Kadda a bar da ni kwa da kaina rabbana Allah na. Awwalu ne masoyin annaba addaɗan so ƙauna. Addaɗan so ƙauna. Addaɗan so ƙauna. Kadarhi wa maƙirar azimi Allah ya ƙara mana ƙaunar gausul waƙati radiyallahu ta'ala anhu. An yi aiki a Musical Studio Awwala gama lafiya.